Assalamu alaikum. Barkanku da zuwa tashar Dausayi TV Channel. Ku danna subscribe, comment, like, kana ku danna ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta, ku danna mana subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yadda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya ne a inda ban damu da haɗin kansu gare ni ba, don na san cewa ko a tsakaninsu babu wani shiri wanda zai ɗore mai tsawo. Suna yi ne kawai don wata manufa. Muna zaune a falo don yau na ɗan tashi da ƙarfin jikina, don haka na sako na zauna a falon ƙasa. Sai ga Aisha ta shigo falon da gudunta tana ƙoƙarin ɓoyewa a bayana. ‘Yar aikin Anti Sadiya ce ta biyo bayanta a fusace ga dukkan alamu inda ta same ta za ta yi mata mugun duka ne. Aisha wacce ta tsaya a bayana kaɗan ta ce, "Wallahi ni idan kika ƙara buguna sai na ce Allah ya isa." Na dube ta a cikin mamaki nake cewa, "Me ke faruwa ne haka har da kuka ko har da duka kuma?" Ta ce a kan me za ta dinga zuwa wurin da ta ga na yi wa anti shayin a kan me za ta dinga zuwa gurin da ta ga na yi wa anti shayin kayanta, kuma na faɗa musu tun farko cewa kada wanda ya tafi backyard, na yi shanya a gurin. Na ce wannan kuma sabon dokar yaushe ne aka saka shi a gidan nan ne wai da za a ce kada yaro ya fita harabar gida? Ta ce a cikin tsiwa, "To anti ta ce na faɗa wa yara kada su taɓa mata kayanta da aka shanya." Na ce to tun da har ta zo nan, je ki yi haƙuri, ba za ta ƙara taɓawa ba idan zan mata magana. Sai ta ce wallahi in ta fito sai na buge ta. Dan sai da na faɗa musu gaba ɗayansu kada su taɓa mana kaya. Na ce to tunda ba za ki yi haƙuri ba ki tafi, idan ta fito sai ki kashe ta. Tana juyawa Maimu tana shigowa, ita ma rai a ɓace take cewa, "Wallahi anti, wannan matar ta matsa wa yaran nan da zagi da duka. Komai suka yi sai ta dinga zagin su har da dukan Amir ta yi jiya, wai ya shigo falo tana guga." Duk da raina ya ɓaci amma a fili sai na yi murmushi ina cewa ai maganin su kenan dan ba sa jin magana. Mai ta buɗe baki da nufin yin wata magana na ce ba Maimu. Ya isa ma, idan sun ga tana dukan su ai za su bar abin da ba ta so ɗin. Maimu tana fita a ɗakin na juya inda Aisha take tsaye tana sauraron mu, na ce mata a cikin jan ido, "Idan na ƙara jin kun shiga sabgarsa a gidan nan sai na baki kashi da kai. Sau nawa kike son na faɗa miki cewa ku fita harkar wannan mutanen a gidan nan?" Yarinya a cikin kaɗuwa take ce min, "Allah momi, ban je gurin ba, haka take mana da mun fito ta dinga hararan mu tana zagin mu." Na yi mata faɗa ni kam har na mance an yi wannan zancen a ranar don kwata-kwata ma ban sa shi a raina ba. Bayan yaya ya dawo daga gurin aiki ya zagaya ɗakunan mu yana duban mu kamar yadda ya saba yi mana. Ya koma ƙasa saboda ranar a ƙasa yake gurin Anti Sadiya, ita ce da girki. Don haka ranar a ɗakin ta yake da zama kenan. Ni kam sai muka ci gaba da al'amurorinmu. Sai da dare bayan duk mun gama abin da muke yi ne Ramatu ta shigo take ce min wai ana magana da ni a falo. Sam ban kawo komai a raina ba, don haka na miƙe zuwa falon ƙasa ɗin. Yana zaune a saman kujera two-seater, tun daga nesa na gano ɓacin rai ƙwarai a fuskar shi. Alamun cewa ya ji wasu maganganu iri-iri, amma dai kuma ina isowa na ga ya ɗan rage ɓacin ran shi, na ce mai a cikin sakin fuska, "Sannu da hutawa yaya." Na juya gurin da take zaune na ce, "Anti, sannu da hutawa." Ta amsa min a getsare da uhum a ciki-ciki. Ina zama na ji muryar shi yana cewa, "Minat, yaya aka yi kika bari yaran nan suke wa Sadiya rashin mutunci haka?" A cikin nutsuwa na ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Na ce, "Rashin mutunci daga waɗannan yaran kuma? Har nawa yaran nan suke da za su yi rashin mutunci? Ai sai dai rashin ji ko?" Ya fahimci me nake nufi, don haka sai ya ɗan juya gurin Sadiya ya ce, "Ba rashin mutunci kika ce yaran suna miki ba?" Sadiya ta ce a cikin wani irin hassala, "Rashin mutunci mana, tunda sun iya zagin babba su je gurinki ki tare musu." Kallon mamaki ne mata na ce, "Zagi kuma anti? Daga cikin su waye ya zage ki har ya zo guna na tare mai kuma?" Na ce a cikin nutsuwa, "Ba ke ba, ko ɗan aikin gidan nan ba zan yarda yara su zage shi ba balle ke uwarsu."
Na ce matsala dai Atika ta samu. Na ce matsala dai Atika ta samu da Aisha. Kuma da ta zo gurina ta ɓuya ta Kuma da ta zo gurina ta biyo ta za ta dake ta, na yi mata magana, shi ne ta nemi ta yi min rashin mutunci. Kuma still na ba ta haƙuri don a zauna lafiya. Nan na mashi bayanin duk yadda abin ya faru da bayanin da Aisha ta yi min na dukan su da Atika ɗin ke yi. Shiru yaya ya yi na ɗan lokaci mai tsawo ba tare da ya ce uffam ba saboda ran shi ya ɓaci. Jin Atika ta saka mai ɗiya gaba da hana su walwala. Duk sauraren shi muke kamar ba zai yi magana ba, ina zaune daga gefe a cikin natsuwa ina sauraren shi. Anty Sadiya ta ce, ai yanzu tunda ba kya buƙatar kowa a nan, za ki iya yi wa mutane ƙage da sharri. Nan kawai a baki guri da 'ya'yanki, ku mamaye guri. Da sauri na ga ya ɗago ya kalle ta ya ce, ita Minatu ɗin ce take son a bata guri ta zauna da ɗiyarta kawai? Ta ce a gararance, eh mana, nufinta kenan duk wanda ke a gidan nan ya zauna a under control ɗinta. Tunda su ke da gida, to ba zan yarda da wannan ba wallahi. Dan yadda take da iko haka ma mu ma muke da iko a gidan. Ya ce cikin ɗaga murya, tunda har kin ce hakan, to saurara ki ji abin da zan ce yanzu. Ita wannan yarinyar da kika zo da ita take takurawa yarana, ki sani. Gobe nake buƙatar ta bar gidan nan. Tunda gida dai na ubansu ne, don haka ba na buƙatar zamanta a gidan nan. Ta sami yara a gidansu har ta dinga hantararsu haka, ta takura musu ta hana su sakat. Ita uwarsu ba ta kawo ƙara ana takurawa yaranta ba, ke za ki iya kawo ƙarar 'yar aiki tana samun takura? Sannan ita Minatu da kike cewa wai ba ta buƙatar zama kowa a gidan nan, wannan zancen ba gaskiya ba ne. Dan Minatu ba ta adawa da zaman ku a nan garin. Idan ba dan ita da ta tayar da hankalinta ba akan zuwan ku, da ba abin da zai sa ni wannan system ɗin na rotation da kuke yi. Zamanta tare da ni da ɗiyana ya wadatar da ni a nan ɗin a cikin kwanciyar hankali. Ya ce na daɗe da sanin cewa ba kwa ƙaunar zuri'ana Sadiya. Babu abin da zai sa har ki fifita 'yar aikinki a kan yarana. Ki ba su damar wulaƙanta min yara a cikin gida. Ya juya inda nake zaune yana cewa yanzu ai kin ga abin da nake hasashen ya jawo miki. Lokacin da na ce ban yarda wata ta zo nan ba. Ku zauna a nan don karatun yarana. Kika tayar da hankalinki a gidan nan har muka rasa gane kanki. Wai ke kina fushi. Sadiya ta ce a cikin wani irin murya, kawai dai ni yanzu na gane cewa sai abin da Minatu ta ga damar yi a gidan nan naka. Wai mu sai abin da Minatu ta ga damar yi a gidan nan naka. Wai mu ba mu da ta cewa, don haka kake son korar min 'yar aikina. Ya ce dakata ki ji, wannan matar ba za ta zauna min a gida ba don Allah kaɗai ya san irin cutar min da yarana da take yi. Shiru ne a raina ina cewa Allah kenan. An kawo ƙarata don a yi min rashin mutunci bayan ni aka cuta. Sai gashi Allah ya min gata ya mayar mata da aniyarta. An ce 'yar aikin tata mara mutunci ta bar gidan. Tana zaune a cikin ɗakinta da waya a hannunta sai zuba take yi a kan zancen abin da ya faru a tsakaninsu. Sam bata san da shigowar shi ba a ɗakin, irin kalaman da suke fita daga bakinta ne suka ba wa Yaya Abubakar mamaki. A nan ya ji tausayin Minatu ya shige shi, don ita a tsakani da Allah ya fahimci tana zama da su gaba ɗayansu. Don har yau ba zai iya cewa akwai wani ranar da ta zauna a tare da shi akan zancen ɗaya daga cikinsu ba. Gyaran murya da ta ji a zatenta lokacin ne zai shigo ɗakin nata, amma tana ɗaga kai sai ta gan shi a tsaye fuska a murtuke. Wanda hakan ya sa ta fahimtar cewa ya ji duk hirar da suke a waya tare da Salawatu Shu'uma. Bai ce mata komai ba a yadda take zato, har safe tana sauraron zai mata magana akan zancen. Sai dai shiru har zuwa lokacin da ya fita zuwa ofis. Zuwa lokacin ne ta samu damar yin waya da Salawatu tana shaida mata cewa ai hirarsa a kunnuwan shi yake a daren jiya. Ita ce ke cewa Sadiya ɗin kawai ki share shi kamar ke ma abin bai dame ki ba. Ai ya san gaskiya aka faɗa ba ƙarya ba. Hakan ya sa Sadiya sakin ranta har ta samu ɗan sassauci a ranta, ta ɗan saki rai. Yaya Abubakar yana shiga ofis sai duk ya ji abin duniya ya dame shi. Irin munanan kalaman da Sadiya take sakarwa saboda zafin kishi akan zuri'ar shi ya yi yawa. Malam Tsoho ne ya faɗo mishi a rai a lokacin da haka ya ɗaga waya ya kira shi don ya labarta mai. Tiryan-tiryan yake wa Malam bayanin irin halin da yake ciki da iyalan shi da kuma irin munanan kalaman da daren jiya ya riski Sadiya tana faɗa a kan iyalan shi.
Murmushi Malam Tsoho ya yi har sai da Abubakar ɗin ya ji shi a cikin waya ya ce, Abubakar, wannan shi ne girma. Ita girma tana zuwa wa bawa ne ba tare da saninsa ba. Ire-iren waɗannan matsalolin za su yi ta zuwa a gurare daban-daban. Allah yana son bayan shi masu haƙuri da dubayya a rayuwa. Don haka a shawarar da zan baka a nan shine ka yi haƙuri ka ƙyale ta har gaba. Dan gaba yana da yawa, in har halinta ne za ta ƙara wata rana, a lokacin sai ka ɗauki mataki a kai. Amma yanzu idan har ka ƙyale ta, abin zai tsaya mata a rai, sai ta yi ta zama a cikin zulumi. Ta ga cewa za ka iya mata magana a koda yaushe. Nan dai Malam ya mishi nasiha a kan rayuwar zama da matan zamani, ya matuƙar jin daɗin wannan nasiha na Malam Tsoho ɗin sosai. Hakan ya sa shi mantar da komai a ran shi yana harkokin shi. Sai dai zuwa yanzu zaman shi da Sadiya ɗin ya samu sauyi sosai. Dan ba yarda a tsakaninsu kuma. Ni Minatu, tun ranar da aka yi zance, Allah ya min yaƙini. Na kuma gode mai sosai, ban ƙara bi ta kan zancen ba again. Sai dai yanzu duk hankalina yana a kan yara da abubuwan da ke gudana a gidan. Ga mai gidan ya hau cewa sai wannan 'yar aikin ta bar mishi gida, shi dan ba zai zauna da ita ba. Ni dai nawa kawai ido don uffam ban ce ba a kan zancen. Dan na daina jefa kaina zan samu matsala da ya irin yadda na ga ya hau a kai. Wannan cikin ya zo min da sauƙi sosai ba kamar wancan karon ba. Duk da ina ɗan kafa-kafa da kaina don gudun abin da ka je ya dawo min. Nakan ɗan yi ayyuka kamar yadda na saba yi a baya, sai dai ba sosai ba don gudun wahala. Yau ma kamar kullum. Bayan na gama duk wasu ayyukan da zan iya, na shiga ɗakina don na ɗan huta kafin mai gidan ya dawo. Karatun Alƙur'ani mai girma nake yi ƙasa-ƙasa cikin wata murya mai daɗi, idanuwana a rufe suke a lokacin. Ban san shigowar shi ɗakin ba a lokacin, yana tsaye a kaina yana duba na a cikin so da ƙauna. Yana kuma sha'awar irin son addinin da nake da shi wanda ke nuna asalina. Na zama 'yar musulmi gaba da baya. Bai katse ni ba sai saurare na da yake a cikin sha'awa har na kai ƙarshen sura. Sai na ɗan ji ƙamshin turaren shi, da sauri na ɗan buɗe idanuwana a hankali. Yana tsaye, da alama ba shigowar shi gidan ba kenan don ganin sauyin kayan da ke a jikin shi. Saɓanin tufafin da ya fita da su zuwa ofis. Muna haɗa idanuwan ya sakar min murmushi, hannuwan shi ya miƙa alamar na kama mai. Na ɗan kama, ya taimaka min wurin zaunawa da kyau daga kwanciyar da nake, ya ce, ashe alarammiya tana nan, tana jan ƙira'a ne a ɗaki. Na dawo har na yi wanka zan fita, ban ga kin fito ba, shine na leƙo ai. Na ɗan yi murmushi tare da ɗan ƙara gyara zamana ina cewa, inda babu irin ku ko yayana za mu zama alarammiya. Ya ɗaga min gira cikin cewa, ko haka ma za ki ce min ko? Na ce cikin murmusawa, haka ne mana yaya. A cikin rausaya kaina, haka ne mana yaya, don kai kowa ya san cewa babban malami ne, ƙila ma kai za ka gaji malam idan ya ƙaura. Sai na ji ya saki dariya a cikin nishaɗi yana mai takowa zuwa gare ni, inda ya ɗan kai zaune dab da ni yana mai kallo na. Ya ce, ɗazun mun yi waya da Mustapha yake ce min yau jikin malam ba daɗi. Amma na ce su kai shi asibiti a duba mana shi. Da sauri na ɗago kaina ina kallon shi a cikin tashin hankali, na ce a wani irin murya, subhanallahi, oh Allah, wannan ɗan tsoho, wannan ciwon kuma ya ƙara tashi mai again. Ya ce, haba, mene na tayar da hankalinki ne haka? Bayan ko ɗazun mun yi waya Mustapha ɗin ya faɗa min cewa sun dawo gida. An ba shi magani, an ce ya sha kwana 3 su koma gida. Na ce ni ina ma son na je gida don na duba mutanen gida saboda na daɗe ban tafi gida ba. Ya miƙe yana cewa ina planning ɗin hakan don ni ma ina son zuwa, amma sai na ga yanzu tafiyar kamar zai miki wuya don yanayin da kike a haka. Na ce a cikin ɗan maraiceewar murya, don Allah ya ka bari na tafi na duba malam. Don hankalina yana gida duk kwanakin nan. Yana tafiya yake cewa, kin ga kada ki ɗaga hankalinki don na faɗa miki ya ji sauƙi sosai yana gida. Na ce a wani murya, wallahi yaya malam tausayi yake bani Allah. Abubuwan sun mai yawa, ga tsufa ya zo mai sosai. Ya ce a cikin murmushi, ko ni na tsufa balle malam wanda ya sha ruwa har ya gaji. A jiya zuciya ne ina cewa ko sun sha ruwa ai muna son su don suna da ranar su gare mu su ma. Ya ce ai shi malam sun sami kira mai kyau. Ai su malam sun sami ƙira mai kyau, gashi kuma rayuwar shi yayi shine a cikin taimakawa addini. Ya samu ya rayu cikin yaran shi da jikokin shi har da 'ya'yansa. Yana fita daga ɗakin na miƙe tare da ɗan rolling ɗin kaina da gyale na fito. Don zuwa duba Ramatu da yara da nake tsammanin sun kusa dawowa daga Islamiyya.
A falo na samu Sadiya tana waya, na fito. Sai da na kawo daidai inda take nake cewa sannu da zama anti. Daga haka na shige abina. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.